Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Wa'azinki ba shi da maraba da kallon fim ɗin Hausa, cewar Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da rahoton jawabin Dr. Jamilu Aliyu Waziri game da wa'azin Malama Juwairiya. Duk da Dr. Jamilu Aliyu Waziri bai kama suna ba, amma daga jin furucin nasa da saƙonsa za ka san inda yake aika saƙon nasa. Inda yake magana akan salon wa'azin da take yi a samsam bai dace ba, kuma ba wa'azi take ba, banda ɓata yaran mutane da take yi da kuma cire masu kunya. Tabbas duk da Dr. Jamilu Aliyu Waziri bai kama suna ba, amma kaf Arewa babu wata wacce ta yi fice a ɓangaren koyar da mata yadda za su zauna da mijinsu lafiya in ba Malama Juwairiya ba. Ita ce take koya wa mata wasu abubuwan da suka shafi harkar zamantakewa, ba jin kunyar komai take masu jawabi. Sai dai Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya bayyana mata ba irin wannan wa'azin ya kamata dinga yi masu ba, dan ba za a kira wannan da wa'azi ba, sai dai iskanci. Da ma gaya masu take yi hukuncin zuwa wajen boka da ya fi, dan yanzu mace idan aka ce za a ɗaura mata aure kuma a ta biyu za ta je, to fa ta dinga zuwa wajen boka kenan daga ita har uwar gidan nata. Inda Dr. Jamilu Aliyu Waziri dai ya ƙalubalanci salon wa'azin nata, sai ku saurari bayanin nasa don ku fahimci inda ya tura saƙon nasa, duk da bai kama suna ba har yayi ya gama. Amma kafin nan muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku.
Shine shaida. Wannan matan tun shekaru 3 baya na taɓa shirya ɗalibai na tura akan su je su same ta, wadda suke da alaƙa da ita, su yi mata magana akan wa'azuzzukan da take yi. Wallahi barna take yaɗawa. Allah shine shaida. Shekara 3 baya zuwa 4 hakan bai yi ba, na zauna na rubuta takarda har 2 na bayan aka kai mata, kuma takardan ya kai mata akan ta gyara tsarin wa'azinta da take yi. Wallahi ɓata ƴaƴan mutane take yi, wannan ba wa'azi ba ne. Nace mata har idan tana ganin tana da hujja ko wani magabaci ko wata magabaciya cikin mata wacce take irin wannan wa'azin, wa'azin da zaki ji labarin zina a wani gari, ki zo ki kafa kyamara a kunna miki, ki ba da labarin zinan yadda aka yi shi, kina ya mace. Waye taɓa yin wannan wa'azin? Ka duba ka ga kaf Qur'ani daga Bakara Hannasi, babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta zina yadda ake yin shi, turmi da taɓarya, ya ce wai yana wai Allah madaukakin sarki wai yana nisanta mutane da wannan. A'a, wallahi babu wannan. Daga Bakara Hannasi babu inda Allah madaukakin sarki ya siffanta masu liwadi yadda suke liwadi, babu shi, sai dai a faɗi kawai abin mene alfasha. Wannan shine karatun da muke so ku zo ku zaunar da ita, ko malaman da kuka daure mata gindi take irin wannan karatun. Daga Bakara Hannasi ƙalubale zuwa ga malaman da suke ganin abin da take daidai ne. Ku kawo ayan da Allah madaukakin sarki ya siffanta zina ga yanda ake yin sa turmi da taɓarya, kuma gashi Allah madaukakin sarki yake yin wa'azi akan sa saboda mutane kan su ji. Allah madaukakin sarki cikin hikimarsa baya siffanta barna a haka, baya siffanta barna a haka. Ki ji labarin wata yarinya ‘yan makaranta ne da su da ita da yayanta, yayanta tunna mata kwakule ya zo ya mata ciki, ki zo ki ɗauko ki kafa kujera ki sanar a bakinki. Kin ko ba su san hanyar da za matan da suke zaune a cikin gida ba su san hanyar da za su koma suna bin bokaye ba. Ke ki zo ki zauna ki yaɗa labarin wance ta je gidan bokawa ne, an yi kaza an haɗa, babu wani wa'azi wanda ba ta isar da sako na bar. Shi yasa ni nace ina zargin aikin Yahudawa take yi, ba wa'azi take yi ba, aiki take wa Yahudawa. Wallahi.
Summa tallahi, wallahi ba ni da wani manufa a kanta da ya wuce ta gyara. Ko ba ita kadai ba, wallahi Allah shi ne shaida. Akwai ɗaya daga cikin mata a garin nan wanda take karanta littafi na Hausa a gidan rediyo. Na taɓa kalubalantanta a wani taro da na ganta. Na ce mata ke ce wance mai karanta littafi? Ta ce eh. Na ce to ki ji tsoron Allah. Allah shi ne shaida. Taro ne aka je na abin nan na ɗalibai, ta zo wajen taron, sun zo ɗauka. Na ganta ta ce ita ce take karanta littafi a gidan rediyon nan. Na ce to ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah. Alal aƙalli an shafe kusan shekara guda ba ku da aiki a gidan rediyo, kuna karanta littafi wa mata, sai littafin da duk kuka ɗauko akwai ishara a cikin gidan boka a ciki. An je an yi tsafi ma wance, wance an mata tsafi ta haukace, wance an raba ta da mijinta, wance an je gidan boka. Na ce wallahi ki ji tsoron Allah, wallahi tallahi Allah zai tambaye ki akan wannan. Matanmu suna zaune a cikin gida suna bin shirin da kuke yi a gidan rediyo, minti 15 za su zauna su saurara, amma ba ku da aiki sai dai ku ɗauko littafin da yake ishara akan koyar da zuwa gidan boka. Wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan, kuma za ki je ki bayani. Ku ɗauko littafin da zai koyar da tarbiyyar mutane mana. Babu littafin tarihin Annabi Salihu ne? Babu na Annabi Yusuf? Babu na kaza? Ba za ki iya zama ki karanta shi da Hausa ba? Sai ku je ku nemo littafin da aka rubuta ana koya wa matanmu. Malamai suna ta faɗa akan abar gidajen bokaye, ko kuna mai da su ciki? To wannan nasiha na rubuta shi ma wannan malaman shekara 3 na tura mata. Na tura ɗalibai su je su same ta su mata magana wanda suke da alaka da ita. Bayan nan akwai malamanta a garin nan, wallahi sai da na tashi wata ɗaliba ta suna tare da ita, tana ji da ita, ita ce PN ta. Na tashe ta na ce mata ki je ki samu malama wance, an ce wance ɗalibanta ne, ki mata magana ta kira ta, saboda girman kanta ba zai iya bari a zaunar da ita mata nasiha ba, ba ta jin maganan kowa. Na ce ki je ki same ta, ki faɗa wa malamanta akan ta kira ta ta mata magana kan wannan wa'azi take ba wa'azi ba ne wannan. Wannan aiki ne wa Yahudawa, wannan aiki ne na gurɓata tarbiyyar mata, aiki ne na makarimul muru'a, yaɗa mummunan ɗabi'a a cikin mutane. Wallahi ba wa'azi ba ne wannan. Ƴaƴanmu ba su san sunan maɗigo ba, a bakin ki suke ji. Kai an kai fa matakin ka san matan nan gayu, gaye na iya samun wa'azinta ya zauna ya ji, wai ya ce yayi releasing. Gaye ba. Bayan fa na a cikin nasihar da na mata, na tura mata nasiha a cikin rubutun da na mata ne mata ki dinga sa niqabi, amma ba ta sawa saboda girman kanta. Eh, mun ji sa niqabi ba wajibi ba ne, amma baya cikin ɗabi'u na musulunci na ƙwarai a matsayin ki na wacce da a yaɗa fuskan ki wa duniya. In mijinki na kishin ki ba da Yusuf ba ne shi, ya kamata ki fito fuskan ki a buɗe. Tamam, wannan nasihan ma in kayi wai mene? Wai hasada kake mata? Me take da shi da nan mata hasada? Me take da shi da nan mata hasada? Me take samu? Ni na ɗauki wazi a matsayin hanyar cin abinci ne? Ko sadaka bana ci wallahi, ko baka da abin da zaka bani. Shi ne da mata hasada saboda me? Saboda me? Wai saboda me da mata hasada? Hasada ma idan zan yi nasa da wanda zan yi da shi sai mace. Duk malamai maza wanda suke wa'azi sai rasa wanda zan yi hasada da shi sai mace. Wallahi Allah shine shaida wannan abun ya faru. Yawa. Wani malami daga cikin malamai yana hawa wa'azi a garin nan, ai zai ci. An taba hada su, ya je wajen wa'azin da ta yi. Muka zo muka haɗu da shi. An gayyace ni nake zuwa wa'azin. Na ce wallahi da na je duk abin da ta faɗa sai na warware shi a wajen. Kuma sai na yayyaga ta a wajen. Abin da ta yi. A wajen ta zauna, ga maza ga mata, wani dan siyasa ne ya haɗa wannan wa'azin na aka raba wasu kaya wa mutane, amma ta zauna ta dinga yin bayani akan siffofi na abin da ya shafi mu'amalan aure. Wallahi tallahi nace ni da na je wajen wa'azin da ma an yi ta ba daɗi, saboda wallahi abin da ta faɗa in na tashi nasiha akan ta zan yi.
Zan ce mata wannan abin da kike fa ba wa'azi ba ne, karki zata wai aiki kike wa addini. A'a, rusa addini kike yi. A matsayin ki na ƴa mace ya kamata ki zamo kina da kunya. Abu na farko kenan. A matsayin ki na ƴa mace ya kamata ya zamo kina kare darajan kalmomin da kike faɗa, ki dinga tuna ke matan aure ce. Wai tana karanta da fiqhu, karanta da fiqhu a ina? Ka gaya mun littafin fiqhu guda ɗaya da ta saka a social media na Ahalari ko Ishmawi ko Izziya ko Risala ko Muktasa take karantarwa, wanda ya bata dama ta zo ta yi bayani akan yadda zai kasance kaciyan namiji a cikin al'auran mace. Ka faɗa in kai ba munafiki ba ne, ka faɗa. Alfasha take yaɗawa, wannan ba wa'azi ba ne, alfasha ne wannan, alfasha ne wannan. Yawa. Saboda haka nace masa, malam, wannan abun fa da ake yi ya kamata ku ɗauki mataki a kansa. Wannan matan ku taka mata burki. Ba laifi ba ne, akwai magabata mata wanda akwai lecture da nake so in yi, wani na so ya ce wai na ce wai ba a wai mata su fito su zo su yi wa'azi. A'a, baka fahimci magana da na faɗa ba. Akwai magabata mata wanda ni hala ba mamaki na san su, wanda kai baka san su ba, kuma baka da ilimi a kansu, kuma zan zo in yi lecture a kansu. Sai na kawo maka magabata mata waɗanda suka karantar da mata 50, magabata na ƙwarai wanda suka rasu sama da shekara 1000 ma. Bari ka ji, ba wai karantarwa ne mata ba sa yi ba, irin wannan karantarwan ne babu wata magabaciya da ta taɓa yin irinsa, babu shi. Wai mace ne wai za ta zo ta zauna wai ta gaya maka yadda za ka yi mu'amala da wani, wai da matarka, ga yadda za ka juya ta, ga yadda za ka kwantar da ita, ga yadda za ka dinga yin releasing ka jima. Mata mace wai da sunan malanta, kuma a cikin masallaci ana haska ta duniya tana kallanta. Ka gaya mun waye gaya wa bunsuru yadda zai dinga releasing? Ka faɗa. Kai da bunsuru ya fi wani hankali? Ka faɗa mun, bunsuru ya gaya masa yadda zai juya akuya ya kwanta da ita? Kai da yake dabba ne, mace ne za ta zo ta ita za ta zo ta gaya maka da sunan malanta ga yadda za ka yi da matarka, saboda baka san me kake yi ba. Fasikan maza su sa ta a gaba suna kallon kirjinta tana maganganu, suna sawwara kamar suna kwance da ita ne. Wannan shine wa'azin? Wannan shine wa'azi? Wannan wa'azi ne? Wa'azi ne ko fasikanci ko karuwanci da sunan addini? Wannan karuwanci ne da sunan addini, wannan ba wa'azi ba ne ba. Saboda haka mu sai mun faɗa. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk abin da zaka fassara ka je ka fassara. Wannan ba wa'azi ba ne, wannan karuwanci ne, wannan karuwanci ne, wannan karuwanci ne. Gaye ne fa yake cewa ce shi wani lokaci idan ma ya saurari maganganunta kawai, wala sai ya ji wani hankalinsa ya wani kwanta. Yawa. Saboda babu yanda za a yi ta ɗauko ne da sunan wa'azi ta dire, baka ji labarin zina ba, baka ji labarin wata an kwalkwale ta ba, baka ji labarin wata ta sa wa mijinta maganin maza ba a cikin mene, a cikin shayi ya sha, ya zo ya yi overwork, ya yi ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai mace wai da sunan addini, wai a masallaci ake wannan kwama talan da sunan wa'azi, da sunan wa'azi. Wai kuma wasu daƙiƙai hakan har gayyatar su suke yi wata tafi wani gari, wai ta je musu wa'azi, wai ta je yin wa'azi. Da ta ba da labari, wata ta je ta sayo man fawa, ta girgiza ta saka a cikin zoɓo. Mijinta ya zo ya yi mata overwork, sai da ya sabon rawun ya zo ya suma, five rawun ya suma, duk a bakin ta bake jin wannan. Kenan wani ishara take wa mata? Ku je ku siyo ƙwaya ku dinga saka wa mazajen ku, kuna sumar da su. Shine mana mala yawa, shine. To wannan ba wa'azi ba ne. Wallahi ba za mu bari ki bata addinin Annabi Muhammad ba. Bari ki ji mu gaya miki, mu ba muna daidai da kowa, wallahi tallahi muna daidai da kai. Yawa, shine muna daidai da kai. Allah madaukakin sarki yayi mu ne domin mu bashi kariya wa addinin sa. Saboda haka ba wani shu'umi da zai bata addini na muna kallon sa wai dan gudun zagi ko dan gudun cin mutunci, wallahi da za mu ƙyale ka. A maza ma ba mu ba su ba, ballantana ke. Ke waye ke? Shine waye ke kuma? Shine. To Allah madaukakin sarki ya riga ya san manufata. Yawa, kuma ba yabonka nake nema ba.
Yawa, ko ta bari ne ko kuma yanzu muka fara, shine kawai ta canja tsarin wa'azinta, shine kawai gaskiyar magana. Ta canja kawai. Yawa, wannan fasikancin da sunan wa'azi ba za mu yarda da shi ba. Yawa, in ta kai ma matakin har hukuma za mu kai ki da sunan musulunci da abin da sunan gurɓata tarbiyyan al'umma musulmi, wallahi za mu kai ki, wallahi za mu kai ki. Wannan shine. Ya ba zai yi ƴaƴanmu suna primary, suna junior secondary school, kina koya musu suna jin baɗala a bakin ki da sunan wa'azi ba. Ba zai yi yaran mu suna SS1 kina koya musu abubuwan da za su je su yi ba. A bakin ta fa, wallahi tallahi a bakin ta nake jin labarin wani wa'azi da take faɗa, wai yarinya ne a makarantar islamiyya aka buge ta, ana dukanta kawai sai ga jini ya fashe a hannunta. Miji malami ya hau, wani wane ne, wani wane ne, aka zo bincike wai ta sa implant ne a hannunta. Me amfanin wannan labarin faɗa shi wa al'umma ya fita? Ba ishara kike wa ɗaliban islamiyya ba, ɗaliban hadda su je su yi me? Su je su sa implant su ci gaba da zina. Wannan shine. Duk wani abin da aka sani ne ake faɗa, musamman a ɓangaren rayuwa, in ba daƙiƙanci ba da sunan wa'azi, jahilci da sunan wa'azi, duk a bakin ta ake jin irin wannan labarin. Ɗaliban islamiyya ta je tana sayan ƙwaya na implanin. Yanzu ɗalibanmu, yaranmu da suke islamiyya suke bin wa'azinta, iyayensu suke sawa a cikin gida, me take gaya musu? Yarinya tana zaune, dama son saurayinta ya tsuma ta, amma tana tsoron zina kar ta yi ciki. Kawai sai ta ji labarin, sai ta ji mene?
To wannan kenan. Me za ku ce akan maganar Dr. Jamila Aliyu Wazirin da ya akan Malama Juwairiya?